Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa da wannan tasha tamu ta Jaruman Dambe TV da Dambe da Tauri TV. Barkanmu da saduwa a yau, inda yau za mu kawo muku wani shiri na musamman na labaran dambe, inda muke tare da wanda za mu gabatar da shiri, wato Shamsu Shehu. Malam Shamsu Shehu, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da shan ruwa.
A yau za mu tattauna ne dangane da damben da ya faru a nan Sokoto
Na cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Alhaji Ahmed Aliyu FCNA.
Eh, wato za mu tattauna ne dangane da wasu muhimman abubuwa da suka faru a damben, inda insha Allahu yau za mu fara gabatar da wannan shirin. Malam Shamsu Shehu, an gabatar da damben.
Amma mutane sun yi sani na da Shagon Niga.
Ok, to Shagon Niga.
Yawwa, Shagon Niga.
An gabatar da damben mota a nan garin Sokoto, inda dambe ya ɗauko ainihin shawa. An fara dambe lafiya lau, kuma an kai matsayin da a halin yanzu ana buga wasannin dab da na ƙarshe.
Semi final kenan.
Semi final kenan.
Sosai tabbas.
To muna son mu faro tun daga farko mu ji bayanin kai ga ganinka, ya ka ga wasan ta fara da har zuwa semi final.
To, alhamdulillah, gaskiya abinda zan yi bayani na nan shine wannan wasannin kamar yadda suka tafi, shi dai mai wannan gidan damben, wato Dr. Ahmad ɗan Tambuwal, wanda aka sani Tambuwal ɗan Sokoto, a cikin basirar shi Allah Ubangiji ya kawo mai nazari, ya zo ya zauna ya tsara wannan cewa za a yi dambe na inter local government, wato ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto. Za a yi ya aza mota, za a yi gabatar da wannan damben. To gaskiya ni abin da ya burge ni ga damben ba zai wuce gaskiya wani abu da ya faru ba na akwai dambaye da yawa waɗanda a duniyar dambe shekarun da suka wuce har zuwa wannan lokacin, kafin dai a fara wannan damben motar, gaskiya ba a taɓa yin su ba. Wannan damben motar ne aka fara yin waɗannan dambace dambace, wane da wane ba su taɓa dambe ba sai a damben mota. To gaskiya kamar ina kamar ƙila ban taɓa ganin gaskiya competition wanda ya haɗa sababbin wasanni kamar shi ba gaskiya.
An buga wasan farko tsakanin ɗan Yalon Skido, wanda ya wakilci ƙaramar hukumar mulkin Shagari, sai Bahagon Ali Kansila.
Hukumar mulkin Wurno.
Wurno.
Sosai.
Damben ya ba mutane mamaki.
Sosai tabbas gaskiya.
Yadda ake tunanin dambe ya kasance, sai ga damben ya zo abinda an kai tunanin damben zai daɗe, sai ga cikin caka ta farko, turmin farko, Allah ya ba shi Bahagon Ali Kansila nasara akan Yalon Skido.
Ya
Me kake ganin ya ja wannan?
Wato kahin ma wato ba ma wannan damben ba, in zaka diba wannan competition din, abinda yadda aka san damben gasa, yadda na ce ma wannan ya zo da bambance bambance, saboda in zaka diba akwai dambaye da yawa a cikin wannan competition din waɗanda duk sun ƙare turmin farko, wanda gaskiya mafi yawan lokuta ba a cika ganin haka nan ba. To gaskiya wannan din yana daga ciki. Yana daga ciki gaskiya. Don ni kenan da na san damben ɗan Yalon Skido, shi ma Bahagon Alkansila na san shi, gaskiya abin da ne tunani cewa gaskiya damben zai ɗauki lokaci, saboda me abin da na san ɗan Yalon Skido, duk wanda ya san shi ya san mutum ne mai cin duka.
Gaskiya yana cin duka sosai.
Na'am, Bahagon Alkansila matashi ne wanda bai jira.
Bai jira.
To gaskiya yadda damben ni kenan ne tunanin zai ɗau lokaci, wallahi bai ɗauka ba. Gaskiya bai ɗauka ba, don turmin farko an kai shi an haƙari.
Gaskiya ne.
Gaskiya kuma abin ya zo da ban mamaki yadda Bahagon Alkansila ya cinye ɗan Yalon Skido cikin wannan lokacin, babu ɓannan lokaci.
Babu ɓannan lokaci.
Wallahi.
To sai dambe na biyu da aka yi tsakanin wannan.
A kasan dambe na biyu wanda ya kamata a yi ranar ba a yi shi ba shine tsakanin Aljanin Yahaya da Autan Kudawa, wanda shi Autan Kudawa ya fito cikin fili.
Gaskiya ne.
Aka yi jiran Aljanin Yahaya dai wani abu ya hana mai fitowa.
Bai fito ba. To daga bisani da aka dawo damben, Ka dai ga yadda dambe ya kasance.
Sosai.
Ko shi damben ya ba mutane mamaki.
Ya ba shi kan shi ma kuma shi kan shi cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙare.
Saboda Cikin ƙanƙanin lokaci, bai ma kai tsawon na ɗan yalan skido da Saboda abin da an kai tunani, Aljanin Yahaya ko kusa bai ima Autan Kuda.
Bai kai ba, bai kai ba. Sosai. Saboda ga ranar ma ai in zaka dibi abin da ya faru. Bayan waccan rana ta farko da bai fito ba, wannan ranar ta biyu ana jiran ya hito, kuma sai ya zo nan cikin filin yake faɗin cewa bai da lahiya, hannun shi bai da lahiya. Har shi mai gidan damben yake bayanin cewa to in ka san hannunka bai da lahiya, ai ya kamata a ce ka gaya min. Ma ba ka gaya min ba. Kawai ka zo ka yi dambe, in ba ka yi dambe ba wallahi zan ba da kisa.
Sai ga kuma an
To sai ya zama da don sai da ma aka bi hanya za a fita da shi filin cewa kai a ba wancan din. To ko da aka duba wancan din, shi Autan Kudawa, ko da aka duba Ya zo a ba shi winning, ko da aka duba yan kallo sun sa ya banya hannun shi.
ya banya hannu. To kaga babu abin da za a yi mai.
Ƙarshe dai Aljanin Yahaya ya dawo ce zai aka ba shi minti 2 ya fito. Ya zo ya fito, kuma duk wanda ke wuri ya yi tunanin gaskiya Aljanin Yahaya bai ima Autan Kudawa. To amma shi ma cikin sakan sakan kaga dan an kai shan haƙari.
Gaskiya ne. To sai damben a Bahagon Mai Takwasara da Dogon Messi, wanda shi ma dai za a ce bai ma kai kilan na Autan Kudawa da Aljanin Yahaya daɗewa ba.
Sosai, shi kan shi.
Tun
Tun dai daga takawa ma. Sakan saka sakan na kaɗan.
Yan sakan sakan ne.
Wanda kuma mutane su ƙara fahimtowa, Aljanin Yahaya da Autan Kudawa ɗin su ma ba su taɓa dambe ba sai wannan lokacin.
Wannan lokacin.
Wannan kuma Dogon Messi shi ma da shi da Bahagon Mai Takwasara ba su taɓa dambe ba sai wannan lokacin su ma.
Sai
Dambe uku kenan alal aƙalla. Sannan an yi dambe tsakanin Bahagon Ɗan Ladi Geza da Ushu Shagon Inda.
Shi a cikin
Wanda automatically Ushu Shagon Inda a ɓangaren arewa, in dai a buge ne a waɗi a hito, shi kawai ya kisa.
Shi kawai ya kisa.
Shi kawai ya kisa, inda ya doke abokin karawa shi Bahagon Ɗan Ladi Geza, ina ganin a turmi na biyu ne ko na ɗaya.
Eh, to mutane suna cewa duka ya kai Dogon Messi ƙasa. To kuma wasu suna cewa shi Dogon Messi tsoro ya ji.
To gaskiya na fahimta cewa shi Dogon Messi tsorata ne saboda gabana aka yi, kuma daidai inda ya faɗi yana wurin ina ɗauka.
Shi ya kai duka, shi ya faɗi.
Eh, saboda gaskiya tun kafin Eh, tun ya riga ya tsorata da damben tun kayan a zo a yi damben.
Wato kenan dai Dogon Messi ya ji tsoron Bahagon Kwasara tun kayan
Gaskiya shi yake abin, saboda ko da hannun Bahagon Mai Takwasara ya sauka, Dogon Messi har ya rage tsawo, ya riga ya tsorata da shi ne.
Ya, to sai mu duba damben ainihin Dogon Sarƙa da
Kafin shi akwai damben Autan Balangada da Garkuwar Kurma.
Eh, to akwai damben Autan Balangada da Garkuwar Kurma.
Wanda shi ma shi ne karo na farko da sun fita dambe.
Eh, inda a caka farko, turmin farko, za a ga cewa Autan Balangada na ɓangaren arewa da shi da Garkuwar Kurma sun taka dambe mai kyau, inda har ta kai shi Autan Balangada ya buge Garkuwar Kurma.
Ya faɗi.
Ya faɗi. Sai shi mai ainihin busa wasa ya ce ba kisa ba ne, aka dawo.
Alƙalin
To daga ƙarshe dai sai Allah ya ba shi
Garkuwar Kurma nasara ya bige.
Sai abu kuma ya zama na cece ku ce. Kai ya kake ganin wannan dambe da aka yi wai?
To wannan damben gaskiya, kamar yadda shi dai a mai gidan damben ya bayani, ni abin na gamsu kuma. Saboda me? Saboda lokacin da a shi alƙalin wasa ya ce ba kisa ne ba, wane taso ku ci gaba da wasa. A lokacin idan da shi mai horarwa na ɓangaren Jamus, wato Sani Gidan Ɗan Kande, ya zo ya ce a'a, ban yadda ba, wannan kisa ne. To da dole dole za a yi ƙarshe za a je wurin masu YouTube ne a duba.
Sai A gani.
Bayan haka in ma shi Sani Gidan Ɗan Kande bai bayani ba, inda a ce shi kuma Autan Balangada ya jaya hannun shi da za a abin nan, ya ce ba zai koma damben ba, shi ma za a yi haka. To amma ganin cewa yana akan ƙarfin shi, sai ya koma damben aka ci gaba. To ka san yadda lamarin dambe yake, shi kuma sai aka samu nasara akan shi. Bayan an yaka kuma ya zo yana faɗin cewa ai ba ya mai adalci ba, gaskiya a bashi kisa shi, wanda kuma an riga an baro kyautar rayuwa.
Kamar abin da ya faru kenan tsakanin Dogon Sarƙa da Shagon Kusila.
Eh, wanda aka yi wannan kwanakin nan ba.
wanda aka yi Kwanakin nan da na wuce kan azumi.
Kaɗan.
Inda kaga inda aka bige shi Dogon Sarƙa har ta kai ga ɗan Gurmaɗa abin ya fusata su.
To gaskiya tun da kaga shi kan shi nan alƙalin wasa sai da ya kira don abin, wato na gaya ma na shi mai girma mai gidan wannan damben yana yin haraka shi ne a ilmance ba a jahilce ba, ba ra'ayi ke sawa ba. Sai da shi alƙalin wasa ya kira mai horarwa Sani Gidan Ɗan Kande, sannan kuma ya kira Mai horar da ɓangaren Gurmaɗa, wato Ebet, ya zo ya tattara su, aka duba, ya yi musu bayani, ya ce kowa ya gamsu, aka ce an gamsu, aka ba da kisa.
Gaskiya ne.
To sai daga baya ne kuma dai wasu maganganu suka biyo baya. To amma dai gaskiya ga zahiri kisa ne.
To su 'yan Gurmaɗa
Kuma shi kan shi wannan damben ba a taɓa yin damben ba. Wannan shine karo na farko.
Magoya bayan Gurmaɗa suna ta aiko mana saƙonni, wasu na zagi, wasu na cin mutunci ga shi Tambuwal, na cewa ya ci amana su, an yi dambe ba kisa ne ba, ya sa an ba da kisa. Ni kake gani, mi za ka gaya ma 'yan kallo domin ka wayar musu da kai akan wannan lamari?
To gaskiya abin da zan gaya mutane shine, ko da ma wannan abin ya faru, shi mai wannan gidan damben baya nan, yana Katsina, don saboda ba wai mutum ne wanda ya dogara da gidan dambe, a'a, shi sha'awa ce da kuma son ɗaukaka jiha ce ta sa shi ya zo ya kafa wannan damben. Baya nan, yana ofis ɗin shi. A lokacin da wannan abin ya faru, ba waya aka sa aka kira shi aka ce ya za a yi ko wani abu ba. Sannan bawan Allah na an ga laifin shi tun farko akan Gurmaɗa ɗin, saboda ya ba su 'yan wasa 12, ya ba Jamus shidda, ya ba Kudu shidda. To amma ni abin da nake bayani shine, shi ba shi yanke wannan hukuncin ba, saboda an riga an gayyato alƙalin wasa wanda an yadda da gaske shi da komi don ya zo ya hura. Da aka zo kuma, bawan Allah nan ya yi abin shi a ilmanci, kamar yadda na ce ma, sai da ya kira wa'annan kwace-kwace guda biyu suka yi magana da su.
Eh, kamar abin
Don haka shi mai gidan dambe ba bai ma san me ke faruwa ba.
Kamar abin da ya faru kenan a farkon kafin a fara damben mota, inda Sani Gidan Ɗan Kande shi ke hura wasar.
Yawwa, aka zo da rigima.
Gurmaɗa ke cewa su ba
ba su yarda da shi ba, yana nuna wariya.
To shi ne shi kuma ɗan Tambuwal ɗin sai ya ce to ya san solution ɗin da zai yi.
Daga baya mai gidan damben
Sai ya bincika, ya ce a bincika mai rafari wanda ya fi kowane rafari gaskiya a Najeriya. Sai aka ba shi shawara shi ne sai ya ɗauko Aminu.
ba shi wannan Aminu Ya zo da shi daga ya baro Kano ya zo nan, shi ne wurin kwanan shi, kuma kullum ga abin da yake bashi da kuma kyautatawa, alhamdulillah. To kuma daidai gwargwado yana kwatanta abin da ya kamata a ce ya yi, wanda ya kamata shi dan adam babu wanda bai kuskure, amma dai ya kamata a jinjina mai akan yadda shi kan shi yake yin harkar tashi a ilmance.
To, a misali yanzu A matsayinka na masanin dambe, wannan kisan, a matsayinka na masanin dambe, in kai ne, me ra'ayinka a wannan kisan?
Iyaka gaskiya ne. Na'am. Kisa ne. Ai abin da ya faru, duk da wasu suna ta cewa wai ba a duka akan buhu, ba bayanin da aka yi kenan ba. Bayanin da aka yi shine idan mutum ya ce ya hau buhu, kakkasa hannu ka buge shi. Amma a'a, wannan sun yi amarya ne cikin fili. To ba wai kan buhu ba, ko in dai daga cikin fili aka buge shi ya je ya rarrafa, ko bayan fili ya faɗa, kisa ne in dai daga cikin fili ne. To Dogon Sarƙa da aka buge shi, ko da ya zo yana ta yi baya ɗin, hannun Shagon Kosilaye na kari a tsaye yake, bai taɓa shi ba, bai tura shi ba. Dama su me yake yana tahiya kaɗan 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 ne har ya je ya faɗi da kanshi. To gaskiya ba wannan indin magana ana magana ta kisa, kisa ne, clean kisa. Kuma abin da ya sa na tabbatar da haka shine saboda shi alƙalin wasa sai da ya kira mai horawa, na gaya masu biyu, har da na Gurmaɗa, ya nuna mai, kuma shi mai horar da 'yan Gurmaɗa ɗin ya yadda cewa eh, lalle wannan kisa ne.
Tabbas a bidiyon za ka ga inda aka ɗauko da shi Sani Gidan Ɗan Kande da Ebiyat da shi rafarin in an ka zo wurin Musbahu Kano, don shi ne an ka duba bidiyo ne.
Bidiyon wurin shi. Kuma sai ta tabbata shi Sani da Gidan Ɗan Kande ya gani ya gamsu, kuma shi ma yadda ya gani ya gamsu, kuma shi kanshi Dogon Sarƙa ɗin ya gamsu. Saboda da aka zo za a ɗaga hannun shi Shagon Kosila a ce a bashi kisa, Dogon Sarƙa ya yadda ya ba da hannun shi aka ɗaga.
Kisa ba.
A lokacin inda a ce ya jaya hannun shi ne shi Dogon Sarƙa ya ce a shi bai yadda ba a bige shi ba, to da za a zo da wata magana. To amma coach ɗin Gurmaɗa yadda ya yadda, shi kan shi Dogon Sarƙa ya yadda.
Ya
To daga baya kuma ka san lamari na 'yan kallo da kuma wasu abubuwa wanda ba a rasa ba na gefe.
To damben ainihin Bahagon Mai Takwasara da Junior Ramadan.
Na wanda shi ma shine karo na farko da suka taɓa
shi ne karo na farko da suka taɓa dambe a tarihin dai damben su. An yi dambe tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Junior Ramadan, Inda an yi turmi na farko, turmi na biyu, har Bahagon Mai Takwasara ya nuna cewa hannun shi ya tashi, ba zai iya komawa ba. Ƙarshen ta dai shi mai gidan damben ya gaya mai cewa in dai bai dawo ba, to za a fidda shi. Za a ba wancan winning, saboda wannan damben mota ne, ba damben kasuwa ba ne, balantana a ce in hannun mutum ya ji mu shi kenan.
Sosai.
To bancin an yi wannan damben an ƙare, wasu maganganu sun biyo baya na cewa su 'yan Gurmaɗa suna son a canza shi Bahagon Mai Takwasara, inda shi mai gidan damben ya ce shi ba za a yi haka nan ba. Har aka ɗaga wasu kwana 2.
To Wato abinda mutane ba su gane ba anan shine mutane suka kawo reference ne da damben Ramadan da Shagon Audun Tunga. Ramadan ya samu rauni, Shagon Audun Tunga aka tsayar da damben, Ramadan ya replacement da Junior Ramadan. To amma akwai abin da mutane ba su gane ba wanda shi mai gidan dambe ya bayani. Idan aka ce damben gasa, dambe wanda zai cika dambe a kira shi dambe ya turmi uku. Damben su turmi biyu ne.
Damben su turmi biyu.
Bai kai a kira shi an yi dambe ɗaya ba. Don haka a that time yana da ikon da zai canza. A that time yana da ikon da zai canza. Sannan first round ne. Da aka wuce wannan round ɗin, ana cikin wasar. Da aka wuce wannan round ɗin, ya ce wancan magana canji, tun da har tana son ta kawo rigima, ya soke ta, ba magana canji. In ba za ka iya ba, sai dai ka tafi ka. Sannan kuma an yi ta yi a cikin wannan competition ɗin, don akwai ranar da Dogon Ɗan Ladi Geza yana yi dambe da Zazu, hannun ya tashi, daga ƙarshe ɗagawa aka yi. To amma da ya ci mai gidan dambe ya fahimci abin zai kawo saɓani, sai ya janye wannan dokar gaba ɗaya. To magana da cewa wai ba wannan quarter final ne, quarter final ne an zo, wanda mutane abin da ba su lura ba shine tabbas Bahagon Mai Takwasara yana ciwon hannu. To amma ne a wannan lokacin wallahi duk aka ce a'a, wai ta ya za ka yi wai a shi kenan hannu na ciwo an ɗaga wasa, bai yiwuwa. Quarter final ake, ba first round ne ba. Quarter final ne ake. Sannan kowane su yayi dambe. Shi Ramadan bai yi turmi uku ba, shi yasa ya canza. To amma shi Bahagon Mai Takwasara ba turmi uku ba, kakkamanta shi dambe biyu ya yi winning, ya bige Dogon Messi kuma ya bige Ushu.
Ya bige.
Don haka maganan ma wai bai yi dambe, a'a, wannan ba yadda za a iya canza, ya riga ya shiga. Ya shiga, bai ba yadda za a canza shi. Amma shi Ramadan abin da ya sa aka canza, bai yi damben ba saboda damben shi bai kai turmi uku ba. Don haka ba dambe ne ba. Shi nake son mutane su fahimta, wayanda ba su fahimci magana yadda ake nufin magana ba.
Wani abu ya faru inda an ka ga Garkuwan Kurma ya shigo tsakiyar fili, ya anshi abin magana, ya yi jawabi na cewa in dai ba a maido damben Dogon Sarƙa ba, aka yi masa adalci aka maido shi, to su sun fita daga damben. Shin kana ganin tsoro ne suka jiya, ko kuma dai da gaske suke wannan dalilin ya sa su suka fita a cikin wannan damben?
To na farko dai tsoro ne. Na biyu kuma da wata manufa. Abin da ya sa ce da wata manufa, tun da har damben mota ake magana, kamata ya a ce 'yan damben mota su za su ware gehe su ce su in ba a maido wancan ba su yi. To amma kamanta ranar da aka zo babu wanda ya tuɓe.
Babu.
To har ƙaramin yaro, to me ya haɗa ƙaramin yaro da damben mota? Me ya haɗa ƙaramin yaro da damben mota da zai ce ba zai tuɓe ba? Me ya haɗa ƙaramin yaro da damben mota? Da wannan nake nuna ma cewa lalle wannan yadda mutane suke, ko an so ko ma ba a so ba, tsoro ne wannan, gaskiya tsoro ne. Don kamata su sauran 'yan damben kowa tuɓe ya ci gaba da damben shi.
Kai a fahimta kake nan tsoro ne?
Sosai, fahimta ta kenan ni.
Ok, ba dalilin wancan damben da aka yi na Dogon Sarƙa ya
Ni a tanawa fahimta, ni Shamsu na tawa fahimta ce na faɗa ni wannan, ba wai ina faɗin wai abu ne, amma tawa fahimta ce sosai.
To daga bisani dai rana ta biyu mun samu labarin cewa 'yan Gurmaɗa manyan gaba ɗaya an turo musu mota sun bar garin Sokoto. Ɗan ƙalilan ne suka rage.
Ka katse maganan ma haka shine na gaya ma cewa dama da wata manufa ne. Da wata manufa ne, ba dalilin damben ne kawai ba, dama akwai wata manufa shi ya sanya.
To yanzu an zo wasa na dab da na ƙarshe, inda aka haɗa wasanni biyu, inda Alasan da shi da Sha'aban suka kece reni a wasa na farko da aka buga na semi-final a wannan damben mota.
An buga wasa tsakanin Alasan Garkon Bakon 'yan sanda da Sha'aban, inda wasa ta yi can jaras, babu wanda ya buge wani. Ya kaga wasan?
To gaskiya su ga wasan su dama kowa san wasan su za ta iya kasancewa haka. Saboda me? Saboda su cikin su babu ƙaramin ɗan dambe, kuma kowane su ya san me ake kira damben gasa. Don haka damben dole ya yi haka. Don damben gasa an saba ma ka ga an yi round round round, an kai rana 10 ma ana dambe ɗaya ba a ƙare ba.
Eh, kamar damben da aka yi tsakanin Dogon Ɗanladi Geza da
Da Zazu.
Da Zazu.
Sai shi Sha'aban ɗan shi ma ai da Shagon a Gantsare sun yi haka.
Da shi da Shagon a Gantsare sun daɗe suna fafatawa ba a samu wanda ya buge wani ba.
To dama ana haka Duk waɗanda suka iya damben gasa, suka saba yin damben gasa, aka samu wannan
Ƙarshen ta sai dai da aka yi musu layi sannan aka fidda su da point.
Eh, sosai.
Eh, to sai wasan Junior Ramadan da Shagon Kosila, shi ma an buga wasa mai kyau. Ya kaga wasan su?
To shi wannan zan ce kawai dai ka san lamari na dambe, in faɗuwa bata zo ba, baya da za a yi, amma damben ya dambatu iya dambatu wadda wanda kowa kuma zai iya buge wani. Amma duk da shi kaga shi Junior Ramadan kamar yanzu ne ƙarhin shi ya kawo yake ji.
Shi ma Shagon Kosila ya yake jin
Shi ma Shagon Kosilaye yana jin ƙarfi. Sannan ka kamanta Shagon Kosila yana wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Wamakko ne, wanda a nan mai girma sanata Sokoto ta tsakiya yake, Wanda kuma an yi mai alƙawalla da yawa akan wannan damben.
Eh, Wamakko.
To dole dole shi ma zai jajirce ne, zai iya duk wata iyawa tashi.